Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan masu fama da matsalolin infection ko kuma hanyoyin fitsari suna da matsala, matsalolin sanyi duka, gonorrhea. To ga wannan hanyar da za a iya amfani da ita da duk matsalolin sanyi, wannan fitar farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, ƙuraje da dai sauransu. Ga hanyar da za a yi amfani da shi wadda in aka yi ita, wadda in Allah ya yarda in dai aka yi amfani da ita za a samu waraka. Idan ma akwai matsalar ƙaiƙayi, to za a samu sauƙinta. Idan akwai matsalar yawan bushewa, za a samu sauƙinta. Fitar farin ruwa, za a samu sauƙinta. In dai mace ta daure ta ci gaba da yi, ta jajirce, to da yardar Allah za ta samu sauƙi a wannan matsala ɗin a gida ba tare da ta sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je ga gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana, za a samu kaltufa. In aka samu kaltufa, apple cider vinegar shi ne mutum zai samu. In ya samu wannan kwalbar, sai ya samu da safe idan mutum ya ci abinci, sai ya samu wannan kwalbar, ya ɗebi murfi biyu ya zuba a ruwa, ya zuba a kofi. Ya zuba ruwa kofi ɗaya sai ya sha bayan ya ci abinci. Da rana ma idan mutum ya sha ruwa, sai ya zuba murfi biyu ya sha. Da daddare ma idan mutum ya ci abinci, da rana idan mutum ya ci abinci nake nufi. Da daddare ma idan mutum ya ci abinci, sai ya ɗebi murfi biyu ya zuba a wannan, kun ga sau uku a rana kenan ya sha. Haka kuma idan mace ce kina fama da matsalar wannan ƙaiƙayi da dai sauransu, to za ki samu ruwa a buta, ruwa mai ɗan ɗumi. In son samu ne ki ɗan tafasa ruwa, idan ya ɗan yi ɗumi sai ki ɗan zuba wannan apple cider vinegar ɗin, ko da murfi huɗu ne ko biyar a cikin wannan ruwan, sai kina kama ruwa da shi, kina kama ruwa da shi. To in Allah ya yarda in kina wannan, ki daure ki kwana 3 a jere, ke da kanki za ki samu canji. Bari ki sati ko kuma ki sati 2, to matsalar ma ta iya rabuwa da ke cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.